Saƙon Mai Ɓarota zuwa ga ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi, jagora a cikin addinin Kiristanci. Saƙona zuwa gare ka da kuma sauran Kiristocin Najeriya da kuma Musulmai na Najeriya. Abin da nake ƙoƙari in sanar da kai Peter Obi game da wannan takara da ka fito, ka sani mulkin nan da ka samu da baka samu ba, Allah ya riga ya rubuta haka. Da Allah ya ƙaddara za ka samu kuma za ka samu. Kuma ina so ka sani Peter Obi, dukkanmu 'yan Najeriya ne, dukkanmu halittan Allah ne, sannan dukkanmu mu Musulmai da ko Kiristoci 'ya'yan Annabi Adamu ne. Kuma tun ran gini tun ran zane, tun lokacin da Allah ya halicce ka ya ƙaddara za ka zama abin da ka zama, kuma ya ƙaddara za ka yi wannan takara. To shawarar da nake so ni Mai Ɓarota in baka shine kada ka yi give up, ma'ana kada ka ja da baya, ka dawo shekaru masu zuwa na gaba ka buga takara. In Allah ya ƙaddara za ka zama shugaban Najeriya, za ka zama. Domin wannan tsari da ake tafiya da shi na dimokuraɗiyya ba tsari ba ne na Musulmai su kaɗai, ba tsari ba ne na addini. Tsari ne wanda an tsara shi akan rayuwar duniya, dimokuraɗiyya. Wanda ita kuma dimokuraɗiyya ba ta bambance cewa sai Musulmi ne ko sai Kirista ba ne zai zama shugaban mutane. Musamman mu da muke zaune a Najeriya, Allah ya haɗa tsakaninmu a duniya ma, Musulmai da Kiristoci. To ya kamata mu zauna lafiya kuma mu yi adalci. Kuma Ƙur'aninmu ya nuna mana adalci tsakanin dukkanin wani addini, musamman ma ku Kiristoci, wanda Ƙur'ani ya nuna muku ƙauna, Ƙur'ani ya so ku, Ƙur'ani ya nuna muku ƙauna, sannan Ƙur'ani ya karrama ku. Duk cikin Ƙur'ani babu inda Allah ya zage ku. Duk cikin Ƙur'ani babu inda Manzon Allah ya zage ku ko Manzon Allah ya yaƙe ku. Na faɗa na kuma na faɗa, Annabi bai taɓa yaƙan Kirista ba. Kirista dai Annabi ya tashi da kanshi ya je ya yaƙi Kirista, Annabi bai taɓa ba. Duk yaƙoƙan da ya sai dai kafirai mushrikai, amma Kirista dai Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu inda Ƙur'ani ya nuna Annabi ya taɓa yaƙan Kiristoci ko ya faɗa da su. Kai hasali ma Ƙur'aninmu ya yabe ku ne Kiristoci, ya ce a cikinku akwai masu amana. Shi yasa muke ganin cewa ba adalci ba ne a ce yau kawai Musulmi ne zai zama shugaba, jagora a Najeriya, ya zama shi zai ja ragaman shugabanci. A'a, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana, wa min ahlil kitabi man in ta'manhu bi qintarin yuwaddihi ilayka, wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yuwaddihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Allah ya ce a cikin Yahudu da Nasara, a cikin Kiristoci akwai masu amana. Akwai wanda in ka bashi amana ba zai ci ba, wallahi zai dawo maka da amanarka. To saboda haka muna ganin ba laifi ba ne idan muka ɗauki amanar ƙasarmu muka ba Kirista ya zama shugabanmu, babu laifi, kamar yadda ake ɗaukan amanar ƙasa a baiwa Musulmi ya zama shi ne jagora. Wannan Muslim Muslim ticket da 'yan siyasa suka shigo da shi cikin addini, wallahi ba zai tabbatar da alkhairi ba, kuma ba adalci ba ne. Adalcin da ya kamata shi ne idan shekara 4 ne Musulmi ya yi, to shekara 4 na gaba a nemi Kirista a bashi. Domin wannan dokokin da ake tafiya da shi, wannan tsarin mulkin, ba fa dokoki na addinin Musulunci ba ne, ba kuma dokoki na addinin Kiristanci ba ne, dokoki ne na dimokuraɗiyya. Wannan shi ne adalci. Ko kuma a'a, idan Musulmi ya shekara 8, to sai a nemi Kirista shi ma a bashi ya zama shugaba na shekara 8. Muna ba da shawara ga shugabannin siyasa a Najeriya, idan an yi haka muna ganin za a samu ainihin zaman lafiya. Amma a ce dole sai Musulmi zai zama jagora a Najeriya, ko kuma dole sai Kirista zai zama jagora a Najeriya, ba a nemi zaman lafiya ba. Addinin Musulunci ya koyar da adalci. A matsayinmu na malamai masu isar da saƙo, wallahi za mu ci gaba da nasiha da faɗakar da al'umma da shugabanni har a gane wannan abin da aka ɗauko ba ɗa ba ne wanda za a haifa mai idanu. A yi adalci a dukkan al'amari. Domin Alƙur'ani yana gaya mana cewa, "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Dan kana ƙin mutum kuma kada ka ƙi masa adalci. Ka yi adalci shi ne mafi kusa da tsoron Allah. To saboda haka muna kira kuma muna ba da shawara ga shugabannin siyasa na Najeriya, in dai ana neman zaman lafiya da adalci, to a daidaita tsakanin addinan nan guda biyu, addinin Kiristanci da addinin Musulunci, domin a sama zaman lafiya, kowa a bashi haƙƙinsa. Wa aqsitu inna Allaha Yuhibbul muqsitin. Ku yi adalci domin Allah Subhanahu wa ta'ala yana son masu menene? Masu adalci. Peter Obi, kamar yadda muke faɗa, kai shugaba ne mai mabiya wanda har a nan arewa an samu wanda sun zaɓe ka da yawa. Da yawa 'yan arewa akwai wanda suka zaɓe ka, kuma kada gwiwarka ta yi sanyi, ka zage damtse tenuwa na gaba, ka ƙara fitowa. Ba za a gushe ba, in Allah ya yarda za a baka haƙƙinka da kuma sauran Kiristoci ma da suke sha'awan shigowa takara na siyasa. Wannan ba wani abu ba ne. Fatan mu dai Najeriya mu zauna lafiya. Kowa ya addinin shi, Musulmi ya addininsa, Kirista ya addininsa. Babu takurawa. Addinin Musulunci abu inna dina yusrun, addini ne mai sauƙi. La ikraha fid din, Allah ya ce babu takurawa a addini. Wanda ya ga dama ya shiga Musulunci, wanda ya ga dama ya zauna akan addininsa. Kuma wallahi ina so in gaya muku cewa addinin Musulunci addini ne na adalci. Addini ne kuma wanda yake kyautata ma dukkan wani wanda ba a cikinsa yake ba. Daga cikin kyautatawa na addini, kamar yadda na kawo a karatuna na baya, Kiristoci mu zauna da su lafiya. A ƙa'ida na Musulunci akwai mushrikai, akwai kafirai, sannan akwai Kiristoci. Kiristoci ko zamanin Annabi ya zauna da su lafiya. An samu Kiristocin da suka taimaka wa addinin Musulunci farkon Musulunci, shine Najashi. Lokacin da mushrikan Makka suka takura wa Annabi, dan Annabi ya tura sahabbansa zuwa wajen Najashi, Kirista ne. Ya ce ku je wajen, za a ba ku kariya, ba za a zalunce ku ba, kuma wallahi ya ba addinin Musulunci kariya. Hakan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nasaran Najran sun zo wajen manzon Allah, Annabi ya karrama su, har ma ya ba su wani ɓangare lokacin ibadansu ya yi a cikin masallacin shi, ya ce ku yi ibadar ku a wurin. Abin da nake so in tabbatar muku, na karanta wani littafi na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, shine Ahkamu Ahli Zummati, wanda a wannan littafin ya yi maganganu akan hukuncin mu'amala tsakanin musulmai da Kiristoci. Har ma yake faɗa a cikin littafin cewa Kirista, saboda kusancin da ke tsakanin shi da musulmai, ba a hana shi ya ziyarci ko ya zo masallacin manzon Allah ba. Amma kaga mushrikai masu bautan gumaka, kusa da masallacin manzon Allah, Allah ya ce musu kar su zo. Innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha. Allah ya ce mushrikai masu bautan gumaka, masu bautan wani abu wanda ba su san akwai Allah ba, najasa ne. Kada a bari su zo ko da kusa da masallacin Allah. Kaga ba za a bari su zo ba. Amma shi Kirista, addinin Musulunci ya yarda ma ya je ya shiga har masallacin Annabi, ya je ya kasuwanci. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya faɗa a cikin Ahkamu Ahli Zimma, ya ce amma dukuli an-nasara, amma shigan Kirista al-haram, haramin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, li tijaratin, dan kasuwanci, au mata'in, ko kuma dan wani abu kaya, au li hajati min al-hawa'iji, ko dan wata buƙata daga cikin buƙatu, ya ce fala ba'asa, babu laifi. Kamar yadda yanzu bari in nuna muku adalci irin na Musulunci. Yanzu nan zan sanya muku ku ga waɗansu Kiristoci da suka shigo masallacin manzon Allah da jeans da matsatsin kaya. Bari ku ga karamci irin na Musulunci, ba a kore su ba, ba a ci mutuncinsu ba, ba a wulaƙanta su ba. Illa kawai ga kamar yadda kuke ganin shurɗi, ma'ana ɗan sanda, musulmi ne ɗan sandan nan, ya tsare su, ya sa aka kawo musu dogayen riguna suka lulluɓe jikinsu tukunna, sai ya ba su dama suka ci gaba da harkokinsu, ba koransu aka yi ba. To wannan fa shine koyarwar manzon Allah. Bari in sa muku ku gani. Gashi nan.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
حي على الفلاح.
Ka'bah ya. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
Masallacin manzon Allah, yadda musulmai suka karrama Kiristoci ba tare da sun wulaƙanta su ba. To a duk inda musulmi yake, In Kirista ya zo a Najeriya da wajen Najeriya, ko Kiristoci suka shigo masallaci, ba a wulaƙanta su, ba a ainihin kyararsu, ba a ainihin cin musu mutunci. Inda a ce Kiristoci ba su da alaƙa da shiga masallaci, ba su da kusanci da mu, Aliyu Pantami da bai bar Osinbajo ya shiga masallaci ba, shi da ya tashi shiga masallacin ma har da takalmi ya shiga. Kowa ya gani. To inda shigan Kirista masallaci wani abu ne wanda yake mamnu'i, ko kuma inda su najasa ne, ba yadda za a yi shi Minista Aliyu Pantami ya bari ya shiga, domin malami ne. Kaga ashe akwai alaƙa mai ƙarfi, dan ba zai yadda ya wulaƙanta addinin shi saboda duniya ba. To saboda haka muna kira Peter Obi, lallai ilalla, da kuma sauran Kiristocin Najeriya da kuma ku Musulmi, ku zama masu son zaman lafiya. Kiristoci kuma ku zama masu son zaman lafiya. Mu zauna lafiya. Babu abin da ke kawo ci gaban tattalin arziki illa abubuwa guda biyu: zaman lafiya da kuma adalcin shugabanni. Muna kira ga dukkanin sansannin duniya da Najeriya a zauna lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya. Alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.